Daga ƙarshe, ‘yan uwa, kira ne da don Allah, halin da muka yi a shekaru 8 ko 7 da rabi na gwamnatin da take shirin tafiya, don Allah kar mu maimaita shi. Menene shi? Kullum malamai suna faɗa mana akan mimbari, kar ka yadda ka ce akwai wani in ba shi ba ba zai gyara Najeriya ba. Sannan kuma lalacewan wani dan bai maka ba, kar ka yadda kuma ba shi ne in ya zo kuma ƙasa za ta ƙara ɓaci. Wannan ba kuskure ne na biyu. Dan yanzu wani ni yanzu ban gamsu da shi ba, ni ina da matsala da shi, wallahi kar ka ɗau wannan, ba shi ne mai gyara ba, Allah ne mai gyarawa. Yanzu kan ba delegate sun yi abin da za su yi ba, tunda an cuce mu ba a bar mu mun yi direct primaries ba. Da an bar talaka ne ya zaɓa, za a ce masa ga wanda ya dace ko wanda yake zaton alheri. To sun je sun yi abin da suka yi. Ya Ubangiji, waɗanda aka zaɓan nan, Allah ka zaɓar mana wanda ya fi mana alheri. Ya Allah, duk wanda ka kawo, Allah ka sa da shi zaka gyara ƙasar nan. Zan ba da misali ɗaya. Annabin Allah, Allah ya aiko shi daga sama amma bai gyara ƙasa ba. An gane wannan? Annabin Allah Nuhu shekara 50,000 yayi yana wa'azi. Mutum 40, 30, wasu ma suka ce mutum 7 ne kaɗai suka yi imani. Kuma haka Allah ya fushi ya halakar da su, ƙasar bata gyaru ba. Saboda haka, inna Allah la yansuru hadha ad-din bi rajulin fajir. Annabi ya ce Allah fa ya iya gyara wannan addinin, ya gyara ƙasar nan, ya gyara kaza da fajirin mutum. Hadisi ingantacce. Domin ba mutum ne yake gyara ba, ai in ko mutum ne yake gyara, ai kun gani da kuka ce shi Allah ne shi zai gyara muku, Buhari ya gyara. Da haka yanzu duk wanda za su zo, babu ruwanka, wallahi sai mun kira suna. Kar ma a wadance ka ce baka gane ba. Waɗanda suka zo, ya Ubangiji, ya Ubangiji, Allah ka zaba mana wanda ya fi. Allah ka zaba mana wanda ya fi. Duk wanda ya zo kuma, jiya na ji wani, ai wallahi wani ba yadda zai iya da ƙasar nan, ba dama ba shi zai yi ba. Kowane ne, ga sunan 'yan takarar manya-manya, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu ne a cikinsu. Ya Ubangiji, Allah ka datar da mu ga wanda zai hau layin a samu ƙasar nan ta gyaru. Ya Allah, ba shi zai gyara ba, ba kowa ne zai gyara ba, Allah kai ne a hannunka. Allah mun tuba maka, mun dawo zuwa gare ka, kuskuren da muka yi ka yafe mu. Ya Ubangiji, duk wanda ka kaddara shi zai riƙe ƙasar nan, Allah ka sa gyara da ya hannunsa. Allah in yana da mummunan nufi, Allah ka gyara nufin sai zama kyakkyawa ne. Ya Allah, in kyawawan nufi ne, ka taimake shi ƙasa ta gyaru. Wannan shine kira da ya dace mu yi taiwa junanmu don Allah, mu yi tai. Ba dai ya riga ya faru ba, tunda ya faru kan ga 'yan takarar nan a gaban ka, to ya zaka sai ka koma ga Allah. Allah ya mana tawfiki. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait. Qumu ila salatikum wa sawsu yarhamukumullah.